إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ga wannan shine darasinmu na shida, na biyar, afwan, darasi na biyar ko a cikin littafin Zadul Muslima na babban malami a Sheikh Abdullahi Idris Muhammad, wanda insha Allah za mu tashi shafi na 24 a yau safiyar Talata, 9 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2024. Karatunmu na mata a watan Ramadan a wannan makaranta na Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa a cikin garin Kaduna. Farkon babi za mu tashi ko? Na yi alama inda babi na 11 da malai masake da izamu haƙƙin rajuli alal mar'ati. Daidai nake? Daidai muke da ku? Masha Allah. Malai ce wannan babi zai magana akan izami haƙƙin rajuli alal mar'a, girman haƙƙin miji akan matansa, kamar yadda a gaba zai kawo na matan ita ma akan mijinta. Ya fara da mata saboda littafin naku ne, ku yake maguzuri na imani, ku yake maguzuri na biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce hadisi na farko a babin shine an Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, qalat, Nana Aisha ta ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, na ce da shi, ayyun nasi a'zamu haqqan alal mar'ati, wane ne daga cikin mutane ya fi girman haƙƙi akan mace? Haka ne ko? Rawahul Bazzar, Al-Bazzar ya ruwaito. To sai malam ya tsaya da hadisin a daidai nan, ban san ko naku akwai ci gaba ba, a nan ya tsaya. To kaga kaman mutum ba zai fahimci hadisin amsan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tsaya a nan gurin. Wannan hadisin da malam ya kawo na Nana Aisha, hadisi yana cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini. Al-Mustadrak ala Sahihaini hadisi ne na Abi Utba, yake cewa ana Aisha ta radiyallahu anha. Zan ba ku cikon hadisin ne saboda ku ji, ku kiyaye, in kun je gida kuna iya rubuta ma a can gefe idan kun saurari audio ko makamantansu. Nana Aisha radiyallahu anha qalat, ta ce, qultu, da kaina na tambaya na ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi a'zamu haqqan 'ala al-mar'ati? Shine daidai inda malai ya kawo a nan. Wacce ce, wane ne yafi girman haƙƙi akan mace? Kagan an yi shiru a nan, wani zai ce kawunta, wani zai ce ɗanta, wani zai iya cewa mahaifinta, wani ya ce mijinta. To shine sai ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zawjuha, mijinta. Idan maganar haƙƙi ne, miji ya fi kowa haƙƙi akan matarsa fiye da kowa. Qultu, sai ni na Aisha na sake cewa, fa ayyun nasu a'zamu haqqan 'ala rajuli, to shi kuma namiji fa wane ne fi girman haƙƙi a kansa? Ƙala, sai ce ummahu, mahaifiyarsa. Kun fahimta? Ya ce ummahu, mahaifiyarsa. Ina ga cike hadisin a haka ya ba mu fa'ida mai yawa, duk da akwai abubuwan da ya kamata a mu sani waɗanda wasu hadisan suka fito da shi da maƙasid na shari'a. Shine ga namiji, wanda ya fi kowa haƙƙi akan namiji na wajabci matansa ce, na biyu ‘ya'yansa, sannan iyayensa. Amma idan buƙata ya ci karo, to ana iya fifita iyaye Akan 'ya'ya da mata. Misali, an zo abinci, su waɗannan suna da abincin da za su iya ci kwana 2. Yanzu kuma ga mahaifiya ko mahaifi ba ta da abinci. To an zo waɗancan waɗanda suke da abin da za su iya ci na ɗan wani zango, ko da ba zai wadatar da su ba, wannan babu, to za a yi considering, za a kula wancan marashi ɗin. Ana ba su fifiko ne idan buƙata na waɗannan sun wadata, waɗancan babu shi. Amma asali a musulunci wanda ya fi kowa nauyi akan namiji mata ce, sannan sai 'ya'ya, sannan sai iyaye. Wallahu a'lam. To yanzu a nan mun fahimci hadisin na Aisha ko? Ina kuma ya sake fito mana ma da wata fa'idan, shine na haƙƙin shi ma namiji, mahaifiya tana da haƙƙi a mene? A kansa, musamman idan ba shi da wani nauyi a kansa na aure. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta hadisi da ku wanda wani ya zo ya ce, "Waye zan ma biyayya?" ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Mahaifiyarka," har sau uku, sannan ya ce da shi, "Mahaifinka." Hadisi na biyu, malam ya ce an Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo daga Abi Sa'idin al-Khudri, ƙala ya ce ƙala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, haqqu zawji ala zawjatihi law kanat qurhatun lahisatha aw antana munkhirahu sadidan aw daman thumma ibtala'athu ma addat haqqahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqu zawji ala zawjatihi, idan ana magana dangane da haƙƙin miji akan matansa, law kanat bihi qurhatun, inda za a ce yana da wani gyambo, shine ciwon da yake ɗauke da ruwa a cikinsa. A falahisatha, sai ya zamto cewa asalin wato ita matan ta sa bakinta ta lashe wannan ciwon, au antana, ko ya zamto ma ciwon antana yana ɗoyi. Kun fahimta? Sadidan, saboda ruwan ɗiwa da yake fitarwa. Mun san ruwan ɗiwa ko? Shine ruwan da yake haɗe da jini da ruwa a jikinsa, wanda yake fita daga jikin ciwo. Audaman, ko ya zamto ciwon yana furzar da jini. Thumma ibtala'athu, sai ta katse shi da harshenta, ma addat haqqahu. In ana maganan haƙƙi, har yanzu bata sauke haƙƙin mijinta ba. Wannan maganan 'yan boko ba za su yarda da shi ba ko? Ko ba haka ba ne? To amma Allah ne ya ce ai. Idan Allah ya faɗa, mumini yana da ja? Ina ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Karki shakka akan wannan. Kun fahimta? Ki ma annabi biyayya kawai. Akwai wasu kofofi a musulunci ba a shigansu da tunani. Duk wanda ya shiga da tunani halaka zai yi. Wannan yana ɗaya daga ciki. Akwai ƙofofin da da imani ake shigansu sai a zauna lafiya. Akwai su a tauhidi, akwai su a fikihu, akwai su a mu'amala. Na tauhidinsu su ne asma'i was sifat. Duk wanda ya ce zai tunanin ya Allah yake, ya kaza, zai halaka. Imani kawai za ka yi ka daure ka wuce wurin. To haka nan tunda annabi ya faɗa shi kenan kawai ya faɗa mun yadda. In ta kama sai mu ce rabbana afrik alaina sabara, Allah ka ba mu haƙuri kawai mu wuce wurin. An gane ko? Kakwai ma hadisa annabi tawaye, ba daidai ba ne. Wanda ku kula da kyau, duk wanda suke fitowa su soki hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai sun yi tsawon rai sai kaga sun wulaƙanta a duniya. Sai kaga an shafe ambatansu ko an jarabe su da wani abin da duniya ma ta manta da su. Allah ya shiryar da masu yi. To nan ashe ya sauke lambobi ko? Falahisat haɗin ƙurhatun, ya ce jurhatun yana nufin ciwo. Jurha shine rauni wanda aka ji ma mutum. Mara jiki, rauni, rashin lafiya na jiki, irin wanda za a ce zazzaɓi, malaria. Jurhatun kuma shine rauni kama a ce mutum ya yanke ko ya bige, ya jini ya fita, shine jurha. La ce da lahisata shine akhadhat bi tarfi lisaniha tabta'iluha, wato ta rinka sa gefen harshen ta tana lashewa, shine ma'ana. Antana, ma'anan kalman antana shine khabuthat ra'ihatuhu, ya zamto ƙanshin ciwon ya lalace, shine ɗoyi aiko. Yana ƙanshi mara kyau, shine ake ce ma ɗoyi aiko wari. Munkhirahu ya ce musanna munkhir. Munkhirahu yana nufin guda biyu ne munkhir, wa huwa Thaqaful anf shine wato gefen hanci. Sadidan da ya ce sadida yana nufin qaihan, shine ɗiwa. Da Hausa yana ga ake ce mai ɗiwa ko ruwan ciwo kenan. Wa huwa al-ma'ul kharij min al-jurhi, kun gani ma ya fassara. Yace shine ruwan da yake fita daga rauni idan mutum ya ji. To Allah ya mana tsare. Sai hadisi na nawa, na uku ko a babin, shine anil Husaini bin Mihsan. Malai ce an karbo daga al-Husaini bin Mihsan anna ammatan lahu, cewa wata ammatan lahu, amma aka ce ita ce wace? Yar uwan mahaifi. Ran nan mun je gida yara sun same ni wai wace ce gwaggo, wace ce inna? Na faɗa wai ba daidai na faɗa ba. Wacce ce gwaggo ɗin? Da muka rabu da su ban yadda da fatawarsu ba. To sun fi ni gaskiya kenan. Ammatan lahu, wata 'yar uwan mahaifinsa, atatin nabiyya, ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam fi hajatin, da wata buƙata ta kawo ta. An gane ko? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba ne, duk wanda yake da wata damuwa yakan je wurinsa da damuwarsa. Allah ya saka mishi da alkhairi. Fa faragat min hajatiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kammala bukatunta, ma'ana ko fatawa ta je yi, ko gida ba abinci, ko me ya faru dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taimake ta kuma ta gama. Faƙala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce da ita, a zatu zaujin anti, ke kina da miji, kina da aure? La'alla kila annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu alamu a tattare da ita. Qalat, sai ta ce na'am, eh ina da miji ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba mamaki tattaunawa wanda suka yi da irin matsalolinta akwai shawaran da ya ga ya kamata ya bata. Ana samun haka. Wani lokaci mutum zai zo maka da damuwa, shi ga damuwan shi, a tattauna wanda kuke sai ka fahimci akwai wani abun da da za ka ba shi shawara ya rinka yi ko ya gyara ko ya daidaita, to waccan damuwar da yake ciki ita kanta da ta gushe. Duk wanda ke karantarwa ya san wannan. Ko 'yan yara kake koyarwa, in dai kan suna zuwa su hira da kai, to wani abun da ke damun yaro za ka iya gane in ka ba shi shawara abu kaza, to wannan matsalar da ke damun shi duk za ta kau gaba ɗaya. To shi yasa kila da Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita kaifa anti lahu, ya mu'amalarki da shi yake. Shine ma'anan kaifa anti lahu, ya hulɗanki, ya mu'amalarku yake da shi. Qalat, take cewa ma aluhu illa ma ajastu anhu. Ma aluhu ya sauke lamba a ƙasa, tana nufin cewa la uqassiru fil qiyami bi haqqi zawji, bana yin ƙasa a gwiwa wurin tsayuwa da haƙoƙinsa, bana gajiyawa wurin tsayuwa da haƙoƙinsa, illa ma ajastu anil qiyami bihi, sai abin da ya zamto ya fi ƙarfi na ba zan iya tsayuwa da shi ba. Dole akwai kuma abin da zai fi ƙarfin ta din. Shi kuma namiji a nan kaga dole sai ya haƙuri. An gane? Akwai abin da ke fin ƙarfin mace a daga lokaci zuwa lokaci sai ya gushe. Akwai abin da kuma ya fi ƙarfinta ma har abada. Akwai abin da a farkon rayuwarta bai fi ƙarfinta ba, in shekaru ya mata yawa ya fi ƙarfinta. To dole ya zamto akwai lura da irin wannan. Shi yasa ita ma take faɗa, saboda ɗan adam gajiyayye ne. Ta ce ba na gajiyawa a duk wani abu na haƙƙinsa, sai dai abin da ya fi ƙarfi na ya zamto ba zan iya ba. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fanzuri aina anti minhu. Fanzuri ma'ana tafakkiri, gashi na ƙasa ko? Tafakkiri, ki tunani. Idan kin je gida ki zauna ki tunani. Aina anti minhu, ai abin nufi kaifa takunu mu'amalatiki ma'ahu, ya mu'amalanki yake da ke da mijinki. Idan kika yi tunani, duk sakamakon da zuciyarki ta baki, to ki ba kanki amsa da cewa fa inna ma huwa jannatuki wa naruki. Shi mijin nan naki shine wuta aljannanki, shine wutanki. Ma'ana ana samun aljanna ta hanyar shi, ana kuma iya shiga wuta ta sanadiyar saba ma miji. Allah ya tsare ku daga saba ma mazajenku. To shine sai malam ya ce ya sauke lamba a huwa jannatuki wa naruki ko? Ya ce huwa jannatuki wa naruki, abin nufi shine ai idza qumti bi haqqi zawji, idan kika ga kin iya tsayuwa da haƙƙin mijinki, Wa amaltihi mu'amalatan hasana, kuma kin masa mu'amala mai kyau, fa inna dhalika yakunu sababan lidukhuliki aljanna. Wannan zai zamto sanadiyan da Allah ya saki shiga aljanna. Allah ya sa kuna cikin su. Amma idza taraktil qiyam bi haqqihi, amma idan kika ga kin ƙyale, kin bar tsayuwa da haƙƙinsa, ba kya kiyaye haƙƙoƙinsa da Allah ya ce, wa amaltihi mu'amalatan sayyi'atun, kuma kika yi masa mu'amala mummunan mu'amala, fa inna dhalika yakunu sababan lidukhuliki nar, wannan zai zama dalili da zaki shiga gidan wuta. Allah ya tsare ku da shiga gidan wuta. To wannan shine babin da malam ya kawo, kuma yana ga asarari karatun yake. Wannan karatu ne da ba za ka iya cewa mace ta yi kaza ta bar kaza ba, saboda kowanne da irin yanayin mijinta da yanayin mu'amalarta, da matsalan wata ba shine matsalan wata ba. To amma kowa ya san matsalan shi, kuma kowa gyara ya sani, haka kowa ɓata ya sani. Illa iyaka a nan muna muku wasiya da ku ji tsoron Allah, ku zamto mata nagari masu kiyaye dokokin Allah, domin da wannan ne za ku samu rahamar Allah. Kar ku zamto masu riƙo da mummunan manufa a zamar aure, ku zamto salihan mutane. Mace galibi tana cin riban zaman aure ne ranar da ta bar duniya. Irin ambaton da ake bari a bayanta, da irin abin da ta gina, da irin duk yadda ka ga mace ana sa mata albarka, ana yabanta, ana kaza, wallahi bai kai ranar da aka ce ba ta nan ba. Za ka yi mamakin a ranar ita za ta huta, jama'a kuma wasu za su fara koyi da halinta. Koyi da halinta nan kuma lada ne zai ci gaba da binta har ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya farar da wani aiki mai kyau a shari'ar musulunci yana da ladan aikin, sannan duk wanda ya koyi da shi, shi ma wanda ya farar da aikin yana da ladan shi har ranar alkiyama, ba tare da an rage mishi wani abu daga shi ladansa ba. Allah ya datar da mu. Sai babin mu na nawa? Na 12. Malai ce min huquqil mar'ati ala zawj. To kun ga an gama da haƙoƙin mace akan mene? Akan miji. Adalci kuma shine shi ma namiji ne sai ya san haƙƙin mace a kansa. Kuma zaluntan mace yana daga cikin abin da kamar yadda can aka ce mace in ba ta yi miji biyayya ba za ta wuta, to shi ma namiji in ya zalunci Allah ba barin shi zai yi ba, saboda Allah ta'ala ba azzalimi ba ne, Allah ta'ala adali ne. Kuma kamar yadda mace in ta kyautata ma miji za ta je aljanna, shi ma namijin ya kyautata ma mace kamar haka Allah ya alƙawarin zai mene, zai ba shi aljanna. Za ku ji hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam mai ban sha'awa akan haka. Malam ya ce hadisi na farko a babin shine an Hakim bin Muawiyata al-Qushairi, an karbo daga Hakim ibn Muawiya al-Qushairi an abihi, daga mahaifinsa, qala yake cewa qultu ya Rasulallah, shi sahabi ne, ya ce nace ya jakadan Allah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma haqqu zawjati ahadina alaihi. Kaga imanin sahabbai. Menene haƙƙin matan mutum akan ɗayanmu? Ma'ana kar mu je mu ta zaluntar su ba mu sani ba. Kun gane ko? Menene haƙƙin su akan mu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a koyar da mu kada mu je mu rinka wuce iyaka akan haƙoƙin su. Qala sai ya ce na farkon su shine an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita idan kai ma ka ci. Ina ma'ana idza ta'imta? Kar ka ci nama ka bata garin rogo, irin abin da ka cin ta ci. An fahimci wannan ko? Sannan kuma a wani fahimtan kun kalli hadisin da kyau, hadisin yana nuna haramun ne namiji ya hori mace da yunwa. Mage dabba wata ta tsare ta bata bata abinci ba, Allah ya kona ta, ina ga dan adam. Wasu mazajen suna da wannan ɗabi'as. Duk abin da zaka horar da mace da shi kakka yi da yunwa, bai da kyau, ba daidai ba ne. Ina fata an fahimta. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana ce in ka ci ta ci, ka ciyar da ita, ma'ana ka ciyar da ita da nassin abin da ka ci, da nassin abin da ka ci. Wani ya kira ne ce dan Allah malam ga abokinmu a waya kai mai nasiha ko mu zo mu same ka. Nace a wayan ma yayi. Me ya matsala? Ce yana da matsala babba. Menene ita? Matan shi uku. To menene illan mata uku? A'a, ba matan ne illan ba, baya ce fa ne sai gidan da yake. In ya zo nan gidan to ranan zai ce fa ne a nan. In ya fita to ke azumin kwana 2 ya ganki.
To wannan ko shakka babu zalunci ne. Ko shakka babu zalunci ne, ba daidai ba ne. Kuma kawai ta ce to ai shi yasa aka ce ba su da kuɗi kan su yi auren, wannan ba talauci ba ne, ɗabi'a ne. In ya fi ɗangwata kuɗi zai yi. Wasu mazan ɗabi'ansu ne. Allah ya shirya. Na gane muku rauni da yawa a wancan hadisan, shi yasa nake sarara muku a nan. Wa taksuwaha idan tasaita, wa taksuwaha, sannan ka tufatar da ita. Ya sauke lamba ko? Taksuwaha ya ce ma'ana wa tulbisaha, ka tufatar da ita, ka bata abin da za ta rufe jikinta. Idan tasaita, idan kai ma ka sanya tufafi. Aƙalla ko da ba ana nufin sai ka sa tufafi daidai da yawan nata ba, amma kar ka sa tufafi mai daraja ita ta sa wulaƙantattu, kaskantattun tufafi, ko kuma ya zamto ba ta da tufafin tana rara gefe, sai dai in wance a dangi ta cire ta miƙa mata, ba daidai ba ne. Ana gane kamalan mutum a gidansa idan aka kalli yadda yake riƙon 'ya'yansa da matansa. Ana duba wannan. Shi yasa ko bincike ake yi akan duba irin wannan mu'amalar akan wanda za a bashi aure. Allah ya tsare mu. Sai ce wala tadribul wajha, idan saɓani ya shiga tsakani ya zama dole sai an buge ta, to kar a bugi fuska, domin fuska ana ma Allah sujada ne da shi. Fuska ta Allah ce, an gane ko? Da shi ake sujada. Wala tuqabbih, sannan ya ce wala tuqabbih, ya ce ai ma'anansa wala tunsibu shay'an min jasadiha ila al-qubhi, kada ka jingina wani abu na jikinta daga muni, kamar ka kalle ta ka ce ji ta mai kaza, ka faɗi wani siffa nata, ka faɗa mata wani magana kana mai muna nata da halittanta ko wani abu. An gane ko? Shine sai mala ya ce au taqulu laha qawlan qabihan, ko ka gaya mata mummunar magana wanda yake nuna cewa an wulaƙanta ta. Au tashmau au tashtamuha, ko kuma mutum ya zage ta. Ina fata an fahimta. So mata su ma sai su kiyaye duk abin da zai iya janyo kuma a yi musu haka. Shine abin da za ku fahimta na biyu a hadithin. Saboda wata rana muna karatu a BUK, ina ga 2004 2005, malaminmu Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin yana raye yana mana karatun Sahihu Muslim. Ya zo Dr. Ahmad yake ya zo karatu da wata takarda, ana kitabu talaq lokacin, babin da ke magana akan saki. An yi karatu ran Asabar, ranar Lahadi sai gashi ya zo da wata takarda a hannu. Dakta Allah ya ji kansa da rahama ya ce to kafin a ci gaba da karatu ga wata takarda zan karanta, sai a yi hukunci a kanta tunda a babin muke. Jiya kuma abin ya faru bayan mun tashi karatu, na je gida sai na ga wata mata ta zo ta ƙofar gidana, kafin shiga gida ta tsare ni, take cewa wallahi tallahi mijinta duk abin da za a ce miji yana kyautatawa tsakani da Allah yana yi, amma ita Allah ya jarabe ta da wani irin hali na kishi. Ita gaskiya Allah dai ya yafe mata, amma ta san laifinta ne. Ita dai yanzu abin da ya zo da ita don Allah a duba, ga takarda ne ta zo da shi. Ya ce takardar me? Ta ce fitinar da nake masa, ta ce da kanta za ta faɗi gaskiya don a taimake ta, haka ta ce ma malam. Ta ce in mijinta ya shigo gida walakancin yau daban na gobe daban. Ta ce shi kuma yana da haƙuri, da ta taso da fitina sai tashi ya fita ya bar mata gidan. Ta ce da na fahimci haka ban tashin masa fitina sai dare yayi, na san ba inda zai iya fita a gida. Kuma fitinan nata shine sai ya sake ta. Shine wata rana da ta fusata shi sai ya ce mata in ta ga dama ta saki kanta. Shine ta ce alhamdulillahi. Ta ɗauko biro da takarda ta rubuta ni wance a matsayina, haka dakta ke karanta mana takarda, yana tsatsallake suna da ababen da ba sai an ji su ba. A matsayina na matan wana a da, kamar yadda ya mun umarni in saki kaina, to da haka na saki kaina saki uku a bisa umarnin shi. Haka ta rubuta. Ta kalla ta ce na rubuta, ce to kin kyauta. To faɗin wannan ta kyautan kuma sai ta fashe da ihu, waya ci mata mutunci, ya walakanta ta. Yanzu shine ta kawo takardar in akwai yadda za a gyara wannan auren. Allah sarki. Sai malam ya kalle mu ya ce to yanzu wannan matan a babin hadisan da muka karanta ta saku ko bata saku ba? A nan ne masallaci ya kasu biyu. Ban taɓa manta wani saurayi matashi ya miƙe har sai da ya zagi, Ya ce dan kaza kazanta ta saku malam. Sai wani dattijo ya ce a dai duba ala gafata malam, a duba takard dattawa na a duba samari da ta saku ba wani magana kawai, har da 'yan wajen masallaci yadda kasa ana kamfen ɗin siyasa. To a ƙarshe shine sai malam ya bayani a kai, halassin shine wannan bai janyo cewa ta saku ba. A masallaci muke, mata na ta ɓangaren su da ake karanta takardar sun yi muƙui, kowa hankalinsa ya tashi. Ka san su da kishi irin wannan. Wallahi ana cewa bata saku ba, sai wani abu ya faru wanda a tarihin wurin bai taɓa faruwa ba, sai ga sun sheƙe da guda kake ta ji daga cikin masallaci, mata yana tashi, ana taya ta murna. To shine sai malam yayi nasiha. To Allah ya tsare mu. To shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada mutum ya munana mace da ma'ana da aiki ko da magana. Wala tahjur illa fil baiti, kuma kada a yi mata hijira, a nisance ta, ya zamto an fita daga inda take gaba ɗaya, face sai idan mutum yana cikin gida. Ina fata an gane. Idan ta yi laifin da don Allah ta'ala ce wahjurhunna fil madaji'i, ko ku nisance su a shimfiɗa, idan ya zamto shine abin da zai tarbiyan dai ladabtar da su su bar abin da suke na laifi. To shine Allah sallallahu alaihi wasallam an tashi hijiran ba ana nufin ka kwashe kayanka ba ne ka tafi wani gidan ko ka tafi gidan abokinka ko kai tafiya ka bar garin saboda wannan dalilin. Ya ce a'a, ya zamto kana gidan ya mafi zafi fiye da a ce baka nan. To shine a nan da ya ce wala tahjur illa fil baiti, shi ma ya sauke nan ba ko? Shine ya ce la tatrukuha, kada ka ƙyale ta, wa tantaqilu ila makanin akhar, ka tashi ka cirata ka tafi zuwa wani wurin na daban, li ajli ma hadatha, saboda kawai abin da ya faru baina kuma a tsakaninku ko ku biyu kai da ita, minan mene tashajuri, na daga at-tashajur shine jayayya. Bal sai dai abin da ake nufi da cewa wala tahjur illa fil baiti shine liyakunul hijranu, ya zamto wannan nisantanta da zaka yi din fil madaji'i, a shimfiɗa ne, kada kai mu'amalan aure da ita. Wa anta ma'aha fil baiti, amma ya zamto kana nan a gidanta, ma rinka jin motsinka, kana dan buga waya haka, kana dan rubuce-rubuce, kana tambayan idan miliyan 2 nan sun samu a tura maka account. Waɗannan su ne sinadaran da za su sa ta da dama a karan fari. Duk imanin mace idan akwai kuɗi imanin ya fi zama. Ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne, saboda wahala bai da daɗi ko? To Allah ya azurta mazajenku da halal, kuma in ya ba su Allah ya sa su taimake ku, kuma ya azurta ku daga halal ɗin. Sai na biyu ko? Ba mala ce rawahu Abu Dawud an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas Allah ya ƙara yadda a gare shi, Anas bin Malik kenan. Qala, Anas dan Malik ya ce mina sunnati, yana daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin sunnansa, idza tazawwaja ar-rajulu al-bikra, idan mutum ya auri wadda bata taɓa yin aure ba. Albikir, in an ce wanda budurwa ana nufin wanda bata taɓa yin aure ba, ko da tana da shekaru mai yawa. Ala thayyib, ya zamto cewa akan wadda take ta taɓa yin aure ita ce athayyib. Aqama indaha, to zai zauna a gidan ita wadda take bata taɓa aure din ba. Idan dai bata taɓa aure ba zai zauna a gidanta saba'an, kwana 7. Wa qassama, daga nan sai a raba kwana. An fahimta? To ya ake raban kwana? Ba za ki samu aya ko hadisi guda ɗaya ingantacce da ya zo ya ce ga yadda ake raban kwana ba. Kun gane? Amma yadda yake a musulunci shine tattaunawa ake yi. In ka je can ya kuka aminta kwana, wata ce kwana 3, wasu ce sati 1, wasu ce kwana 2, gwargwadon abin da dukkaninsu suka yi ittifaki a kai. Abin da aka tsaya a kansa to sai ya koma ƙarƙashin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-muslimuna ala shurutihim. To yanzu duk wanda ya saba ma wannan abin da aka tsaya a kansa to shine ya saba ma Allah. In miji ya saba, ya saba ma Allah. In mata ta saba, ta saba ma Allah. Kun fahimta? Shine ma'anan summa qassama wa qassama, sai kuma yayi rabon kwana. Rabon kwanan nan za a yi shi a bisa abin da kowa ya aminta da shi ne. Sai dai in wani ya sa san rai to ba za a bi san ran wani ba. Ko idan wani ya zo da abin da ba zai taɓa yiwuwa a yi shi ba to dole a ture shi, sai abin da shi ne Allah ya yarda da shi. Thayyiba, Amma kuma idan mutum ya zamto wanda ya aura ta taɓa yin aure, alal bikri, ba budurwa ba ce wadda bata taɓa aure ba ya aura, aqama inda ha thalathan, ita zai zauna a wurinta ne kwana 3, thumma qasama, sannan kuma sai a raba kwanaki din. Ina fata mun fahimci wannan. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Ashe ya sauke nan ba duk ban gani ba. Akwai athayyibu a ƙasa ko? Ba mu fassara ba kamar. Na'am. Yace athayyibu abin da ake nufi da shi shine almar'atu allati qad tazawwajat, matan da ta taɓa yin aure, thumma tarakat zawjaha, sannan sai ta rabu da mijinta, kila ta hanyar rabuwa ko ta hanyar mutuwa. Wa'adat ghaira zati zawjin, wa'adat sai ta koma ta wayi gari ghaira zati zawjin, ba ta da wani mijin da take aurensa, ita ce athayyib. Albikru, malai ce ma'ana albikru shine al'azra'u, wadda take gwauruwa. Al'azur shine gwauro ko Ustaz ko azub, wanda bai taba aure ba. Wahiyar lati kanat ala halatiha, ita ce wadda take yanayinta, allati khalaqa Allah, wanda Allah ya halice ta, ma'ana bata taba mu'amala da wani namiji ba. Shine abin da malam ke nufi a nan. Na'am. Sai babi na gaba. Ai hadisan da a fili suke, haka ne? Yawwa, kuma ina fata ana fahimta a yanda muke tafiya. Ana ganewa? Ko ina sauri da yawa? Yawwa. Littafin ne muke ta jiya ma sai da su YYG suka yi gaddaman wai ba za a iya gama shi kan azumi ya kare ba. Ni kuma na ce Allah da za mu gama. Karatu wannan littafi yana da amfani da yawa. Akwai mutawassit ɗin da shi suke yi. Wanda suke mutawassit akwai wanda san cewa wannan littafi kuma tsohon bugun ne. In kun je kun saurari wancan karatun da muka yi shekara 6 da suka wuce na littafin, in kuka saurare shi za ku ga ba irin wannan bugun ba ne. An ƙara abubuwa da yawa akan wancan na baya. Saboda haka wannan sabon ilimi ne ake tafiya a kansa. Duk wanda ya ji wancan zai zamto ilimin da ya samu bai kai wanda ke cikin wannan ba. Shi yasa wancan a darasi 11 muka gama shi nake ga. Ko? Na'am, to Allah ya taimake mu. Wannan ban rubuta ba, babi na nawa ne? Na 13. Yanzu wanda za mu shiga na 13 ko? Shine alhathu ala ihsanil ishrati zawjiyya. Shine na 13, haka ne? Na'am. Mala ya ce wannan babi na 13 zai magana akan alhathu. Alhathu shine kwadaitarwa. Da shi da at-tahriz ko at-tahrid wa harridil mu'minin, zaburarwa. A zaburar da mutum, a kwadaitar da shi wani abu. Alhathu kwadaitarwa ala ihsanil ishrati zawjiyya, akan kyautata rayuwa na auratayya. Babin da zai zaburar ya kwadaitar da miji da mata su kyautata wato rayuwar aure. Daga cikin abin da ke sa haka shine babu mutumin da zai kusa da kai a rayuwa sosai kamar abokin zamanka na aure. Kuma duk ran da ya bar duniya dole ka ji babu daɗi a rayuwarka, ko ana zaman daɗi ko ba a na daɗi. Saboda haƙƙoƙi sun shiga da yawa, kullum haƙƙi sai ya gitta tsakaninku, kullum sai haƙƙi ya shiga ya fita, ko ya shiga nata ko ta shiga, sai an ta haka za a yi ta yi. In na ce haƙƙi ba ina nufin munanawa ba, ina nufin sai wani abu ya zo wanda musulunci na so ta maka kaza ko musulunci na so kai mata kaza. Kullum ranar duniya in dai kuna tare sai an samu wannan. To abu ne mai wahala, don haka zai iya gajiyar da mutum, zai iya sa mutum ya ji babu daɗi, zai iya sa mutum wani lokaci ya ji kamar sarewa a cikinsa. Shi yasa musulunci zai kwaɗaitar da kai. Kun ga sallah da aka sa kullum muke so biyar, sai ayoyin da suka yi magana akan sallah suka yi yawa, falalanta suka yi yawa, kwaɗaitarwa akai suka yi yawa, saboda kar ka gaji, an san aikin yau da kullum ne. To shi ma aure haka yake, saboda abu ne da ake so an haɗu, idan ba wani ikon Allah ba ana so ya zamto mutuwa ma ba za ta raba ba, sai dai a haɗu a aljanna kuma. Allah ya sa mu dace. Hadithi na farko a babin mala ya ce ana Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, qalat ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alkhairun cikinku ku al'ummata shine mutumin da ya fi alkhairi zuwa ga iyalansa. Ya sauke nan ba ƙasa, Ya ce abin da ake nufi da khairukum li ahlihi ai afdalukum ihsanan li ahlihi, wanda ya fi kowa falala na kyautatawa ga iyalansa, shine ma'anan mafi alkhairi din. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana khairun li ahli, a wata ruwa ce wa ana khairukum li ahli, ni kuma ni ne nafi kowa kyautata ma iyalaina daga cikinku. Duk wanda ke ji a kyautata ma iyalinsa to bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Tarihi ya nuna yadda yake mu'amalantansu, hidimansu na gida, wani lokaci ya shiga a yi da shi. Nana Aisha ma ta ce tana da ƙananan shekaru har ta wasa yake yi. Wata rana ma ya shigo gida ya ganta ta haɗa wata 'yar tsana, 'yar bebi. Ya ce wannan kuma fa? Ta ce a'a, baka ji an ce dokin Annabi Suleiman yana da fuffuke, ka ji annabi ake mafatawa, wani aiki sai yaro. Ya ce to wato dokin Annabi Suleiman kenan wannan. Ta ce eh, ai fuffuke gare shi. Ashe ma annabi kai baka san an ce kaza ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dariya kuma ya asalin wato ƙyale ta. To za mu ji hadisan ma da ke nuna irin samfurin mu'amalan shi da su din. Wannan hadisi ma ya ce rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Sannan sai hadisi na biyu shine an Ummi Salama, an karɓo daga Ummi Salama ta Allah ya ƙara yadda a gare ta, qalat take cewa ko ta ce sabitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa ayyuma imra'atin matat zawjuha anha radin dakhalatil janna. Ayyuha imra'atin, babu wata mata a gidan duniya wanda matat zawjuha, mijinta ya riga ta mutuwa, ya mutu ya barta, a yayin da ya mutu nan kuwa anha radin, yana mai yarda da ita.
Matat wa zawjuha.
Matat wa zawjuha, okay, ita ce ta rasu kenan. Haka ne, barakallahu fik. Ayyuma imra'atin, babu wata mace wanda matat ita ta mutu, wa zawjuha, a yayin da ita ta riga ta rasu din, ma'ana sanda ta mutu, anha wa zawjuha anha radin, mijinta dangane da ita yana mai yarda da ita. Duk matar da ta rasu a yayin da mutuwa ta riske ta, mijinta yana mai yarda da ita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce satadkhulul janna, ba sai ya ce dakhalatil janna, ta shiga aljanna. Bitakid ya kawo shi da fi'ili madi dan ya nuna maka Allah bai saba alkawari, abin ya riga ya tabbata. Duk wanda mijinta ta rasu, mijinta yana mai yarda da ita, to wannan yar aljanna ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a jima ba wani ya kira ne ya ce malam zan iya yi ma iyali na aikin hajji, ta yi ta yi so da yawa, amma kuma duk da haka ta riga ni rasuwa, ina so ya zamto na ƙara yi mata aikin hajji saboda ƙara mata guzurinta na lahira. Kaga wannan radin anha, wannan sifa ce mai kyau ƙwarai da gaske. Kuma na gaya muku a nan mu a garin Zaria akwai wanda aka ce matan shi ta rasu, ya faɗi ya sujada ya gode ma Allah, ana gaya mishi. To kaga wannan ghairi radin anha, shi kuma bai yadda da wannan, babu yadda a tsakani. Kuma wallahi mutumin kirki ne, iya da har murna makwabtan shi suka rinka yi masa, makwabtan shi dan sun san halinta, murna suka rinka yi mata. Allah ya tsare mana imanin mu. To wannan shine rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito hadithin. Sai hadisi na uku shine an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah Allah ya kare yadda a gare shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la yafrak mu'minun mu'mina, kada wani mumini yafrak yayi fushi mu'minatan da wata mumina, kada mumini namiji ya fushi da mumina mace idan ya aure ta a matsayin matarsa. In kariha minha khuluqan, idan har ya ga wani ɗabi'anta wanda baya so, radiya minha akhar, to in ya duba da kyau zai ga wata ɗabi'anta kuma da yake so. Dan adam tara yake bai cika goma ba. Allah ne kaɗai ke da kamala da siffan da gaba ɗaya in ka kalla kowanne sai ka so Allah. Ka kalla ka ga iskan da ya ba mu muke shaka, ya kake ganin abu? Na ga wani mutum balarabe ne ya shigo masallaci zai shiga sahun gaba. Kun ga yadda ake jan wheelbarrow ko ake jan kaya a ƙasa, wallahi haka yake jan tukunyan iskan da yake shaka. In ya zo sahu sai ya aje tukunya a gefe, shi kuma ya shiga sallah ga oxygen a bakinsa. Haka yake rayuwa. Ya Allah ka bashi lafiya. To amma Allah ya baka iska, wa sakhara lakum, Allah ya sauƙaƙe maka. Iskan ma kayanka da zaka sa ka shanya a ciki. Sannan kuma ga abinci iri-iri ga kaza. To kaga Allah ta'ala duk inda ka kalli halittun Allah zaka ji Allah yana burge ka. Zaka ji kana son Allah, zaka ji kana girmama Allah, zaka ji kana kunyan Allah. To amma dan adam bai cika, bai isa ya haɗa wannan abun ba. Duk yadda dan adam zai maka wani abu ka ji daɗi, in ka tuna wani sai ka ji kash. To shine Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu zamto masu uzuri. Kuma mata su ne zamantakewan aure shi yafi kowanne saukin wannan. Saboda kullum kuna cuɗanya da juna, kullum dole akwai gundura ta wani babin ta wani abu. To shine ya ce idan har ka ga wani abu da ranka bai so, to ka tuna wani abun da in ka tuna ka kan yadda da shi. Haka ita ma in ta tuna bai mata kaza ba, to ta tuna kaza. Ni ɗin nan ina taɓa wani dattijo ne ya kusan haifa na ma, ya ce mun tun da kai zo kai mana hukunci da guggonka. Na ce kamar ya guggo ta ce to ta girme ka, ba yar uwata ba ce, amma ya ce guggonka don ku gane in gane shekarunta na da yawa. Shi ne ce mishi Alhaji me ya faru? Sai ya ce min jita ana magana wai rigimciya take yi akan wani ina risho da mata ke girki, shekara 18 take fitina akan shi wai ba a biya ta ba. Wallahi shekara 18. Ya ce to ni yanzu fi sabilillahi in ma ina son wannan rishen a ina za a iya so irin wannan risho din? Ta ce a sai min gas, a biya ni da gas. Ya ce duk gas ɗin da ke gidan nan yana da kuɗi sosai, mutum ne mai kuɗi, babban mutum. Ya ce yanzu duk gas ɗin da ke gidan nan. Ta ce tun kan a haifi wane, ta kira sunan ɗan. Ya ce wane, ya kira yaron ya zo, ya ce ka gan shi ne yanzu a ABU yake 300 level, tun kan a haife shi take bi na bala'in tukunyan risho. Sai ce mun to yanzu Ustaz me zaka ce mata? Sai na ce Alhaji ka fito da kuɗi kawai, don wannan ko alkafani kake ba za ta yafe ba. Yanzu hajiya ta ce na'am, na ce nawa kike ga rishen nan zai kai? Ta ce ni ko 25,000 aka ban is okay. Haka ta ce. Sai na ce mishi Alhaji wani ya ce da kuɗi a jikinka? Ya ce babu, amma zan iya sa a kawo. Me za ka yi? Ba fa zan yadda ba. Na ce a'a ka yi haƙuri. Me za ka yi? Na ce kawo 30,000. Wannan nacin nata ma ƙara mata 5,000 a kan shi. Wallahi kuma ta amsa ta ce in hin Ustaz, this is very good, ku rinka wa'azi. Na ce to. Jama'a kun fahimta? To irin wannan ba wani abin da zaka tada ba wani abin da zaka tada jijiyan wuya ba ne a kansu. An fa amin ya rab. To ba wani abin tada hankali ba ne. Ita kuma mace din sai ta ba hankali, ta rinka fahimta yanayin maza. Kun ga shi wannan Allah ya sa yana da fahimta da haƙuri ne. In wani ne kuma sai kun kuno balbalin bala'in da ba ta risho za a yi ba, sai kuma a koma ana subhanallahi, kaga an samu akasi. To Allah ya datar da mu kuma ya zaunar da gidaje lafiya. Kamar akwai kalmomin da ban fassara ba, wanne ne? Ai wallahi ba an yi hadisin ma ya sabuce mini. Shafi na nawa muke?
27.
Ok, iska ne ya rufe mu. Shafi na 27 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yafrak ko mu'minatun mu'mina mu'minun mu'minatan la yafrak shine ma'ana la yaghdib la yabghid ko kada ɗayan ku ya mene? Ha? Ya mene? Ƙiyayya, ƙullata, yi bakin ciki. Da ya ce radiya minha akhar, bana zai yadda da wani ɗabi'a nata, ya ce ai faqad yujadu fil mu'minati, haƙiƙa zai iya yiwa a samu a tare da wata mumina ma yardahu minha, wani abin da in ya gani a tare da ita kuma zai yarda da shi a ce yana so. Ka an takuna dayyinatan, kaman ya zamto tana da saurara ma addini. Idan mace tana saurara ma addini ba ka samu matsala mai yawa da ita ba, saboda zai wuya ta wuce abin da Allah yake so, ko ta wuce da kanta za ta yi makanta faɗa ba sai wani ya mata faɗa ba. Sannan sai na biyu, au afifatan, abin da na faɗa gaskiya ne? Eh? Na'am. Au afifatan, ko kuma wata kaga tana da kamewa, saboda wata matan sai kaga tana leƙawa bakin ƙofa da zani ɗaurin ƙirji, kaga wannan ba kamewa. Watan ta fito tun daga farkon layi ta dinga hira da maza kenan har sai ta makara zuwa inda za ta. Wane eh to ka fa kawo abun nan a duba, in ya dawo mu ga ko za a sai ma yara, har dan a caɓa sai ya.
To kai in za ka iya jira ka jira ni mu gama ka kai kawo za ka kai ni, kuma ba kakkai mun tsada. Lokaci ɗaya tana magana da maza biyu akan titi, kowa na jinta. Babu kamewa a cikin wannan. Kuma da yawan mata an jarabe su da irin wannan mu'amala. Allah ya shirya. Fala yanbaghi bughdaha, baya dacewa mutum ya kyamaci mace bi mujarrad karahatin, saboda kawai tsoron ƙiyayya na abin da ya shafi khuluqin, wata ɗabi'a, min akhlaqiha, daga cikin ɗabi'unta, dan ya kyamata shikenan sai ya ƙita gaba ɗaya. Ba a yin haka. Allah ya datar da mu. Me kake so ka ce? To sai na huɗu ko? Annabi ne Abbasin, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi da mahaifinsa, anhuma kenan, radiyallahu anhuma. Qala, Abdullahi dan Abbas ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, wa ra'aytun nara. Kun ga yayi ɗigo guda uku kafin ya kawo kalma. Wannan yana nufin cewa hadisi ne mai tsayi, sauran abubuwan da suke baya ba su shafi maudu'in da ake magana ba. Hadisi ne da ke magana akan lokacin da aka hau da shi sama za a bashi sallah. To in za a kawo hadisin sai ya kusa rabin littafin kila, ko ya ci shafi uku ko biyu. To shine sai ya kawo cewa abin da za mu kaddara bayan an nuna min wasu mutane, wa ra'aitun nara, sai mala'ika Jibril kuma muna tafiya da shi a sama, sai aka nuna min gidan wuta. Falam arakal yaumi manzaran qattu, ban taba gani ba wani irin abin da na gani har zuwa yau kamar yadda na ga gidan wuta. Na tsorata da abin da na gani a cikinta. Wa ra'aitu, daga cikin abin da ya tsorata ni na gani, akthara ahliha nisa, wanda suka fi kowa yawa a cikinta mata ne. Qalu, sai sahabbai mata suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, lima ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya janyo mana muka fi yawa a gidan wuta? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bi kufrihinna, saboda butulcinsu. Sahabbai suka ce me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda butulcinsu. Bi kufrihinna a nan ba yana nufin kafirci na fita daga imani ba ne. Asalin kalman alkufru yana nufin butulci ne. Butulci shine ai ma mutum ni'imar da ya kamata ya godiya sai ya rama da mummunan mu'amala maimakon godiya. Shi yasa wanda ya kafirta ake ce mai kafiri, saboda Allah ya halice shi ya mai ni'ima, maimakon shi ma Allah sujada sai ya mu'amalanci Allah da mummunar mu'amala ta hada shi da wani. Shi yasa ake cewa kafirci. Jama'a kun gane ko? Yace saboda butulcewansu da bijirewansu daga butulcewansu daga ni'imar Allah. Ƙila sahabbai sai ba su fahimci kalman kafircin ba, sai suka ce yakfurna billahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah suke makafirci? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, yakfurna al'ashir, suna butulcewa shi mu'amalan aure ne. Sai sauke lamba ya ce yakfurna al'ashir, abin da ake nufi da suna butulcewa mu'amalan aure shine yajhadna ihsana aw azwajahunna, suna jayayya a wurin kyautata ma mazajensu, suna musu su ƙi ga abin da ya kamata in ta yi ta san ta kyautata sai ta ƙi. Wata yadda ka san network ɗin waya haka take, walbani walbaka walhanani walƙememe, idan ba a yi mata ba ba za ta yi ba. To Allah ya ce ki, in shi bai yi ba ki bari Allah ya miki sakayya mana, to ki ma yafe mana mai a ciki. Ina fata an fahimci wannan. Wa yakfurna al-ihsan, sannan suna butulce wa ni kyautatawa. To butulce ma kyautatawan, annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ya ce suna kafirce wancan, sahabbai suka yi tambaya, ya san ba mamaki shi ma butulce wa kyautatawan za su yi tambaya. Sai da yake yana da rahama da son mu samu ilimi, sai ya gaggawan sanar da su abin da yake nufi tun kafin ma su yi tambaya. Ya ce lau ahsanta ila ihdahunna, inda za ka kyautata ma ɗaya daga cikin mata addahara, na tsawon lokaci, ka ɗauki shekara ko lokaci mai tsayi kana kyautata mata, thumma ra'at minka shay'a, sai daga baya ta zo ta ga wani abu shay'an wanda ranta baya so a tare da kai, qalat, mai sauƙi ne ta buɗi baki ta ce maka ma ra'aitu minka khairan qattu, ban taɓa ganin wani alkhairi tare da kai ba tunda uwata ta haife ni. Haka suke cewa ko? Tunda uwata ta haife ni, kalmar mata ce wannan.
Ta ce ban taɓa ganin alkhairi a tare da kai ba. Minti 3 ɗan Gombe ɗan iya rufe babin, na shiga babi mai tsayi ba. Jama'a mun fahimta? To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo a wannan babi din. Kuma mata suna aikata wannan. Malai ce rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito. Mata suna yin haka. Da haka duk wanda take da wannan ɗabi'an ta sani cewa abin da take yi na fusata Allah, butulci ne. Ku kalli yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wannan siffan da kafirci. Duk ɗabi'a ko da za a siffanta a jona mata sunan kafirci, ke in kina da hankali ba za ki so a ƙirga ki cikin masu ita ba. Dan yana nuna cewa haɗuwar mutum da Allah ba zai yi kyau ba. Allah ya kyauta. Hadisi na biyar yana da tsayi, na shiga shi ne kuma ka ce minti 3. Hadisi na biyar shine su'ilat Aisha radiyallahu anha. An tambayi na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, cewa ma kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi ahlihi, mene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa a cikin iyalansa in ya dawo gida? Sahabbai akwai su da san alkhairi. Qalat, sai na Aisha take cewa kana yakunu fi mihnati ahlihi. Idan ya shigo gida ba wa'azin da kuke gani a waje yake yi ba, hidiman iyalansa yake. Yana shiga cikin hidiman da iyalansa suke yi a yi da shi. Hira ne, wani lokaci ma har in ya shigo abinci ba a gama bai ce ku kawo abin da zan iya taya ku a ciki. Ina fata mun fahimta. Yawwa, to ba laifi ba ne, saboda zai ƙara haɗa kai da ƙauna a gida. In kuma kana da uzuri sai su yi maka uzuri, musamman wanda yake da nauyi na shugabanci a kansa. Rawahul Bukhari, Imamul Bukhari ya ruwaito. Kalmar mihna ya sauke a ƙasa, ya ce mihnati ahlihi ɗin ana nufin khidmati azwajihi fil bait, yi ma matansa hidima a gida. Annabi sallallahu alaihi yana yin haka. Sai hadisi na shida, ina sauran lokaci?
An ƙara ma biyar zai ƙare.
In ka ƙara min biyar kai, hadisi na 10 fa, hadisai 10 ne.
Ƙara minti 5 zai ɗauke.
Komi na shida sai mu tsaya, sai mu tashi a na bakwai insha Allah. Hadisi na shida dole ya tsayi din, saboda a baya ana faɗin haƙƙin mace ce kaɗai, ko an zo na a ce na namiji kaɗai. Yanzu kun kula wannan yana ta gwama duka biyun ne yayi, yana ta gwama. Wannan hadisin da muka gama ai namiji ake magana da shi, bai shafi mace ba. Ina fata an gane. Na shida shine ana Aisha ta radiyallahu anha, an karbo daga Nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, qalat, ta ce sabaqani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa sabaqtuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabaqani, yayi rige-rige da ni, yayi tsere, mun yi tsere tare da shi. Fa sabaqtuhu, lokaci ina yar yarinya ɗanya jagab, sai na tsere ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falabithna, sai muka zauna tsawon lokaci, yau da gobe shekaru suka kama ta. Hatta idza arhaqani lahmu, har sai da lokacin da nama ya lulluɓe jikina, ne ƙiba ne nauyi. Fasabaqani, ya ce to zo a sake gwadawa karo na biyu. Fasabaqani, sai ya tsere ya banni. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi ya ce mata to kin ga yadda aka yi yanzu, hadhihi bitilka 1-1. Kin tsere mu a farko, yana tsere miki na biyu. Irin wannan wata macen ya fi ka bata kuɗi, kulawa da damuwa da shiga cikin lalurarta ya fi ka sa ta a gida mai kyau, ka sai mata mota mai tsada. In aka rasa irin waɗannan duk a cikin azaba take rayuwa. Akwai mata da yawa da mata ke ganin, oh, da zan zama kaman wance, da za ki ji irin haƙurin da take, ke ba za ki irin wannan haƙurin ba ma, ladan haƙuri kawai take kwasa. Akwai su da yawa a cikin mata, za ka yi ta ji mazan za su yi bayani, matan masu na yi. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya kuma ya kyautata gidajenmu. Sabakani ɗin nan ya ce ai abin nufi shine barani fi sibaqi wal jaryi, barani ya bi ni a baya, da ya zo cewa in shiga gaba a rige-rige, tana gaba yana baya, suka fita da gudu fi sibaqi a wurin yin tsere, wal jaryi da rige-rige, a fita da gudu a gawa zai riga wani, shine ma'anan sabaqani. Fasabaktuhu, tace fagalabathu fa ghala, ko haka ne? Fagalabtuhu fil jari, sai na rinjaye shi, ya zamto ni ne na Na rinjaye shi, na riga shi isa inda ake so a isa din. Misali a ce daga farkon makarantar nan zuwa gate, to sai ta riga shi isa inda gate din yake. To shine ta ce falabithna, sai muka zauna na tsawon lokaci bayan wasu shekaru. Labithna ma'ana muka ci gaba da rayuwarmu na aure yau da gobe. Hatta idza arhaqani, ma'anan kalman arhaqani ɗin nan ta ce shine abin nufi alhaqani lahmu shine ghashiyani, nama ya lulluɓe jikina. Da ban da kiba, yanzu kuma ya zamto na yi kiba na shekaru da sauransu, tunda bata taba haihuwa ba ita radiyallahu anha. Sai Allah sallallahu alaihi ce hadhihi bitilka. Ina ma'ana hadhihi bitilka? Shine hadhihi al-ghalaba, wannan rinjayen da ne miki na riga ki a karo na biyu, fi muqabil al-ghalabati allati kanat fil marrati al-ula, yana matsayin wato rinjayen da kika yi min a ta farko. Amma nan kuma ya ce al-awwali ko al'ula nake ga kamata ya zama ko? Eh, wallahu a'lam. To ina ganin sai mu takaita a nan. Ai an dan samu ko ana tafiya insha Allah. Allah ya taimake mu za mu gama littafin bi idnillah. To abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya fe mana. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa da Allah ya mata rasuwa a jiya. Ina ga na ga sunanta Khadija Harun ko? Malama ce aka ce a makarantar tana koyarwa Islamiyya. Allah ta'ala ya karɓi rayuwarta a jiya. An kuma yi jana'izar ta ɗazu. Ai ma haƙuri, uzuri bai sa na halarci jana'izar ba. Amma dai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata, Allah ya kyautata makwancinta, abinda ta bari Allah ya raya su akan shari'a. Idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.